بالله من الشيطان الرجيم. ولقد صدقكم الله وعده إذ تحسونهم بإذنه حتى إذا فشلتم وتنازعتم في الأمر وعصيتم من بعد ما أراكم وعصيتم من بعد ما أراكم ما تحبون، منكم من يريد الدنيا ومنكم من يريد الآخرة، ثم صرفكم عنهم ليبتليكم، ولقد عفا عنكم، والله ذو فضل على المؤمنين. إذ تسعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم، والله خبير بما تعملون.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya da ya ba mu dama muka sake dawowa a wannan majalisi namu mai albarka, wanda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane mako a wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi, wanda ya daidai da 13 da watan Safar shekarar hijira 1446, wanda ya muwafaka da 17 da watan 8 shekara ta 2024. Wannan kuma shine majalisi namu na 35 a cikin wannan sura, majalisi na 105 a cikin wannan masallaci na Alƙur'ani mai albarka, inda za mu tashi aya ta 154 a cikin Surat Ali Imran. Kamar yadda muka yi karatu a darussan da suka gabata, mun faɗi faɗar Allah Maɗaukakin sarki da yake ambaton: ya ayyuhal ladina amanu in tuti'ul ladina kafaru yuraddukum ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Allah Maɗaukakin sarki yana ja hankalin mu'mine akan gar su raida su bi waɗanda suka kafirta, su yi musu biyayya akan abun da suke so. Idan kowa su yi mu waɗannan mutanen da ba su yi imani ba biyayya, lalle za su dawo akan dugadugansu kuma su kasance asararru, saboda za su saki tafarki madaidaici su kama tafarki wanda ba na tsira ba. Allah yake cewa lalle shine majibincin lamarin muminai kuma shine mafi alkhairin masu taimako. Allah ya ce da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan waɗanda suka kafirta saboda dalilin shirkar da suke yi ga Allah, ba wani abun da aka saukar na hujja akan abun da suke bautawa koma bayan Allah. Kuma makomar waɗannan ababen da suke bauta ma da su da kansu ita ce wutar jahannama. Allah ya ce cir da wutar jahannama ta kasance makoma ga azzalumai. Sannan kuma Allah yake ambatan nasarar da ya ba muminai a wajen yaƙin Uhud a karo na farko. Allah ya ce walaqad sara'akumullahu wa'adahu, haƙiƙan Allah ya gaskata muku alƙawalinsa, istahussunakum bi iznihi, yayin da kuke karkashe kafirai da izininsa, hatta iza fashiltum wa tanaza'tum fil amr, har lokacin da kuka rarraba, kuka samu matsala, kuka yi tanazu'i game da lamarin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan ya umarce ku ku zamna a saman dutse da ku gusa, ko da ko ana karkashe mu'minai na ga ku motsa a wurin ku. Allah yake cewa wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, sai kuka saba ma wannan umarnin bayan kun ga abun da kuke so shine na ganima. Minkum may yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah.
Daga cikinku akwai wanda duniya ita ce gurin su, akwai kuma waɗanda lahira ita ce gurin su. Sun masarafakum anhum, daga nan aka juyar da kafirai akan ku, liyabtaliyakum, saboda abun ya zamanto jaraba akan ku. Walaqad afa ankum, Allah ya ce amma fa duk abun da kuka yi Allah ya gafarta muku. Wallahu zu fadlin alal mu'minina, Allah ma'abuci falala ne ga mu'minai. Istus'iduna, yayin da kuke hawa dutse, waɗansu kuma suna gudu suna yin fannoni daban-daban. Wala talwuna ala ahadin, ba kwa ma dibi akan ɗaya. War rasul yad'ukum fi ukhrakum, ga kuma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana kiran ku a bayan ku. Fa asabakum gamman bi gammin, sai ga damuwa da damuwa ta shige ku, ga bakin ciki akan bakin ciki, gashi kuna gudu kuma ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku yana cewa ibadallah fa'al, ya ku bayan Allah ku zo zuwa gare ni, alayya ibadallah. Manzo Allah haka yake kiran ku akan ku dawo. Likai la tahzanu ala ma fatakum, dan da ku zamanto kun damu akan abun da kuka rasa, wala ma asabakum, ko kuma abun da ya same ku. Wallahu khabirun bima ta'maluna, Allah mai baku labari na akan abun da kuka aikata. Wannan shine abun da ya faru da sahabbai a yaƙin Uhudu. A karo na farko, kamar yadda muka gani, Allah ya ba mumine dama akan kafurai. Allah ya ba mumine dama, kafurai an ragargaza su sosai sosai, an kashe mafi yawa su ma daga cikin su, akalla wajen mutum 11. Duk wanda ya riƙe tuta sai da aka kashe shi a wannan rana ta yaƙin Uhudu. Sai da ta kai wannan tuta tana na aje, ba wanda isa ya zaka ya ɗauke ta, alhali ana ganin mutuwa. Ga tuta nan ta kafirai aje, kowa yana ga idan ya zo ya ɗauke ta to kashe sa za a yi. Wannan dama ce da Allah ya ba muminai suka ragargaza kafirai. Amma lokacin da muminai suka ga kamar sun ce nasara, har ga ganima ana ɗoka, waɗannan da aka hauda saman dutse da ake ce ma aromat, masu jifa da kibau, wanda manzo Allah ya ce idan ma kun ga ana kasa mu ko mu kai kasawa, duk kure ku bar wannan majalisin naku, wannan saman dutsen da kuke, saboda a ta can dan ɓangaren akwai Khalid bin Walid yana kula da dawaki na kafirai, wanda suna tafiya suna dawowa suna ga halin mumine wanda suke saman dutse. Yayin da suka so su gangaro, sai waɗannan muminan da ke saman dutse akalla mutum 50 sai su ta jifa su, su kuma sai su koma. Amma lokacin da waɗannan muminan suka ga ganima, wanda aka sanya shugabansu a wannan wajen, Abdullahi bin Jubair, yana ce musu gar ku sabka, saboda manzo Allah ya ba mu umarni mu tsaya gan mu sabka. Akalla mutum 40 suka sabka a daga wannan saman dutsen, aka bar akalla mutum 10. Waɗannan mutum 10 da jagoransu ya yi duk abin da za ya yi akan cewa za su kare abin da manzo Allah ya tsayar da su a kai. Khalid bin Walid, bayan sun lura da cewa waɗannan mutanen sun rage, suka zo suka kakkashe waɗannan da ke saman dutse, kuma har ma suka mamaye ke musulmi, sai ya zamanto an sa musulmi tsakiya, ga kakurai a can baya, sannan kuma ga kakurai a nan gaba, su kuma suna tsakiya, kuma ana zancen mutum 3,000 da mutum 700. Kaga adadi ne wanda yake da tazara mai tsawo sosai sosai. Aka kashe muminai masu yawa suka yi shahada. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To bayan wannan abun ya auku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana a fagen daga. Manzo Allah bai gudu ba saboda ba matsoraci ba ne ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da waɗanda suke tare da shi, musamman irin su Talha, suna nan tsaye tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su biyu, kan da a samu waɗansu su zo su zamanto su bakwai, har su sayan na Abubakarin da su sayan na Ali suka yi ta dawowa da kuma sauran sahabbai wanda daga baya suka zo suka yi ta ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, har aka ji manzo Allah a wajen wannan yaƙin, har manzo Allah yake cewa ya al'umma za ta zamanto madaukakiya, ya wannan al'umma za ta tsira wanda suka zubar da jini ga annabin da Allah ya turo musu, kamar da za mu ga laysa laka min al'amri shay'un a can gaba. To bayan wannan abun ya faru, ana cikin wannan rugunsumin yaƙin ne fa Allah madaukakin sarki yake ambata mana cewa thumma anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan nu'asa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله.
يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور.
Na'am, Allah yake cewa summa anzala alaikum min ba'dil gammi amana, sannan kuma aka sabkar bayan kuna cikin halin damuwa da baƙin ciki, Allah ya sabkar muku aminci nu'asan hamma kuna gyangyaɗi, ya ga shafa ifatan minkum, wanda ya mamaye waɗansu jama'a daga cikinku, wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, sauran jama'a kuma ta ɗaya ɓangare su kuma damuwar da ke rayukansu ta sha musu kai. Yazunnuna billahi ghairal haqqi, suna zato game da Ubangiji zato wanda ba na gaskiya ba, zannal jahiliya, irin zato na jahiliya. Yaquluna, hamma suna cewa hallana min al'amri min shay, wai shin akwai wani abu gare mu cikin wannan lamarin? Qul, ka ce da su, innal amra kullahu lillah, dukkan lamari kam yana ga Allah. Yukfuna fi anfusihim ma la yubduna lak, suna ɓoyewa a cikin rayukansu abun da ba sa ambata maka. Yaquluna, suna cewa law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna, da dai an bi lamarin mu, da dai muna da wani abu cikin lamarin, da ba a kashe mu ba a wurin da aka kashe mu na wannan yaƙin. Kulka ce da su, law kuntum fi buyutikum, da kun kasance a cikin gidaddajinku, labarazal lazina kutiba alaihimul qatlu ila madaji'ihim, da waɗanda Allah ya nufata su mutu da za su fito daga gidaddajinsu su zo inda ko za a kashe su. Wal yabtali Allahu ma fi sudurikum, Allah ya yi haka dan ya jarabi abin da yake cikin ƙirjinku, wal yumahhisa ma fi qulubikum, sannan kuma ya tace abin da yake cikin zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah ma abuci sani ne game da abin da ƙirzuka suka tattaro. Wannan aya ta sabka bayan an sha abun da aka sha na yaƙin Uhudu, an kashe mutane guda 70 daga cikin muminai suka yi shahada, sannan kuma aka jima mafi yawa raunuka kala-kala. Wannan halin da ake ciki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin fagen fama da kuma cikin hili wannan da ake yaƙi tare da sauran sahabban da suke tare da shi, har ma waɗansu daga cikinsu kuma suna angaje. Da haka Imamu Nasiru Sa'idi yake cewa wannan yana nuna girma da kuma daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yadda Allah yake alƙawanta masa abin da yake alƙawanta masa kuma ya cika masa. Allah yake cewa summa anzala alaikum, sannan Allah ya saukar gare ku min ba'dil gammi, bayan wannan damuwa da bakin ciki da kuke da ita na kisan da ake ma wasu da kuma irin yadda aka ji ma wasu rauni, amanatan, sai Allah ya saukan muku da aminci, nu'asan, kuna yin angashe, kuna yin tangaɗi kamar kwana zai ɗauke ku. Ya ga sha fa'ifatan minkum, wanda yake mamaye waɗansu jama'a daga cikin ku, kenan ba kowa ba wannan kwana ko wannan angajen ya samu. A Imam Nasir Sa'di alaihi rahmatullahi yake cewa wala shakka anna hadha rahmatan bihim wa ihsanan, wannan ba makawa Allah madaukakin sarki yayi rahama ne ga mu'minan da suke tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan lokacin, sannan kuma Allah yayi haka dan ya kyautata musu, wa tasbitan liqulubihim, sannan an yi haka ne dan a ƙara tabbatar da zukatansu, wa ziyaratu tama'anina, da kuma a ƙara ma zukatansu natsuwa, li'anna al-khaifa la ya'tihi an-nu'as, duk wanda yake cikin halin tsoro to gyangyaɗi ba zai zo masa ba. Idan ɗan adam yana cikin tsoro, bacci ma ba zai balantana ya gyangyaɗi. In ɗan adam tsoro ya cika sa, babu wani abu da zai iya zo masa ido balantana ya ce ya tangaɗa. Yake cewa lima fi qalbihi min al ta abin da ke cikin zuciyar mutum na tsoro, to ba zai gyangyaɗi ba. Fa iza zala al, idan ɗan adam tsoron ya gushe masa, an kalbin akan zuciyarsa, amkana ayya atihin nu'as, tana yiwa ya samu ya fara gyangyaɗi.
Idan mutum yana cikin aminci, zaka ga har gyangyaɗi shike yana yin haka kamar kwana zai ɗauke sa, amma kuma da ya ji an buga wani abu haka, wannan gyangyaɗin nasa dole dole zai falka, saboda ya san da ya tsoro sa, zuciyar shi tana tsoro. Allah maɗaukakin sarki bayan ya ambaci wannan gaba, sai Imam Nasir Sa'di yake cewa wa hadhihi ta'ifa allati an'ama Allahu alaiha, wannan jama'a na farko da har suka fara gangadi a wurin yaƙi saboda amincin da Allah ya zubo musu, Allah ya musu aminci ne, humul mu'minuna alladhina laysa lahum hammun illa iqamatud din. Su ne mu'minan da ba wani guri akan su a wannan rana sai dai su tsayar da addinin Allah, sai dai suna son karmar Allah ta kasance hiyal uliya, ita ce maɗaukakiya akan kalmar mushrikai. Waridallahi, kuma suna son rai da Allah wa rasuli da manzansa, wa maslahatu ikwanihim almuslimina, kuma sun zo su yi yaƙi saboda maslaha ta ƴan uwansu musulmi. Da haka a cikin suratul an'am Allah yake cewa, Anfal Allah yake cewa, idu gashikumun nu'asa amanatan minhu wa yanzilu minas sama'i ma'an liyutahhirakum bihi wa yadhhiba ankum rijza shaytan wa liyarbit ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Wannan ruwan da aka saukar daga sama duk yana ɗaya daga cikin abin da zai ya tsarkake zukatanku, sannan kuma ya tsarkake ku da kanku, sannan kuma ga angaje yana ɗaukar ku. Ashe idan ɗan adam ya samu ma yana angaje, hali ne na aminci yake ciki. Idan ɗan adam baya hali na aminci, akwai rishin, akwai tsoro, akwai tada hankali, akwai kan hari, to ɗan adam ba zai samu dama ba ta ya samu yana tangaɗawa, yana angaje. Don haka waɗannan mumine Allah Maɗaukakin sarki ya musu ni'ima a wurin yaƙin Uhudu, har ma ga su suna yin angaje saboda amincin da suka shiga a ciki. Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa annu'asu fil qitali min Allah, yin tangadi lokacin ma da ake yaki wannan daga Allah ne. Allah yake kama mumini natsuwa a zuciyarsa har a cikin hali na yaƙi ya zamanto yana yin angaje, saboda dai zuciyarsa ta tabbata Allah zai taimake sa a halin da yake ciki. Wa fi salati min ash-shaytan, amma fa a cikin sallah idan kaga mutum yana angaje, to wannan daga shaytan na. Ko in ana wurin karatu kaga mutum yana angaje kamar ya faɗu, to wannan ana ga cewa daga shaytan ne, yana son ya hana maka falalar da ake samu ta saurare, ko da ko zaka samu falala ta halartowa. An gane ko? To don haka a riƙa barin angaje a wurin karatu ko kuma a cikin sallah, ko da ko ku ta ba su Lipton ne da kafin suna sha. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi ya zuwa daga Abi Talha al-Ansari radiyallahu anhu yake cewa kuntu fi man tagashahu nu'as, ina cikin waɗanda gyangyaɗin kwana yake ɗauka su yawan Uhudin, hatta sakata saifi min yadi miraran, har takobi ma na yake faɗuwa da hannuna ina ɗaukowa, yana faɗuwa ina ɗaukowa saboda wannan angajen da nake yi. Wannan rahama ce da Allah yamma mumine a wannan fage na Uhudu bayan yaƙi ya ɗan ja da baya. Imam Fakhruddin Razi alaihi rahmatullah a cikin tafsirin sai yake cewa wa alam, ka sani, anna zalika nu'asu fihi fawaid, wannan baccin da ya ɗauke yake ɗaukar sahabbai a wurin yaƙin Uhud akwai fa'idodi cikin sa kamar haka. Yace fa'ida ta farko, annahu waqa ala kafatil mu'minina, dukkan mu'minai, in dai mu'minai na ba munafikai ba, to wannan angajen ya ɗauke su. Yake cewa la alal haddil mu'tad, kuma ba irin yadda aka saba ba na al'ada, a'a, wani gyangyaɗi na mai daɗi mai kyau ya zo musu ana cikin halin tsoro, ba irin yadda mutum yake saba gyangyaɗi ba. Yace fa kana zalika mu'jizatan lin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Fakhruddin Razi yake cewa sai ya zamanto mu'jiza ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yace wala shakka annal mu'minina mata shahadu tilkal mu'jizatul jadida, ba makawa mu'mine lokacin da suka halarto suka ga wannan mu'jiza sabuwa, ana halin yaƙi amma kuma suna gyangyaɗi, to izdadu imanan ma imani, sai su ƙara imani tare da imanin da suke da shi. Wa matasaru kazalika, kuma duk lokacin da imanin su ya ƙaru, izdadu juhuduhum fi maharibatil adu, sai ƙarfin su ya ƙarfafa wajen yaƙar makiya. Wa waqafu bi anna Allah munjizu wa'adahu, kuma sai su tabbatar da cewa Allah zai cika alƙawalinsa, Allah zai ba su nasara. Wannan ita ce fa'ida ta farko ta wannan baccin da yake ɗaukar sahabbai a lokacin yaƙin Uhudu, saboda ya zamanto mu'jiza ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu'mine su gaskata haka su san cewa Allah yana zartar da abin da ya ga dama, kuma abin da ya alƙawalta zai cika musu. Fa'ida ta bi, inji Malam Fakhruddin Razi, annal arqa wasayra, mutun ya zamanto baya bacci Ya zamanto bacci ya masa yawa, kwana da kwanaki bai yi bacci ba, ko ya ini ya kwan bai yi bacci ba, yujiba du'af, yana haifar da rauni, wal kalalu, da mutum ya ji bai jin annashuwa a jikinsa, zai ji bacci ya mai yawa, ba abin da ya iya yi, sannan kuma zai ji jikinsa gaba ɗaya ya yi rauni. Sannan yake cewa a wannan mu shi kuma kwana yufidu al'audul quwwa, yana dawo ma jiki da ƙarhinsa, wannan shat kuma ɗan adam yana jin daɗi. Idan mutum ya yi bacci ya huta, ya tashi ya yi ibada, zai ji daɗi, ko ya tashi ya aiki zai ji daɗi. Amma idan bacci ya mutum yawa, akwai aikin da yake iya yi ma sai ya kasa yin sa, ko kuma zai iya yin sa amma ya yi sa ba kamar yadda zai iya hutu ba ya yi sa da kyawu. Da haka ake so wani lokaci mutum ya samu ya kwanta ya huta saboda ƙarhi ya dawo masa a cikin jikinsa. Da haka Turawa da suka fi kowa, abun da suka fi kowa, sai suka ce a yi kwana na awa 7 kai ta bacci kamar gawa. Haka suka ce na awa 7 kai ta bacci, amma bacci na awa 5, 4, 6 wannan dama dama, amma na awa 7 kaga duk ka kwashe rayuwarka kana ta bacci idan an lissafa maka. To don haka bacci kam a bar ma yara su ta bacci wanda babu wani aiki da suke yi, musamman jarirai da kuma ƙananan yara. Amma kai da kasa abin da kake, kai da ka girma ka balaga, kai ta bacci sai 9 ka tashi ko sai 8 ka tashi, babu asuba a cikin jam'i, ka yi asuba rana ƙiri-ƙiri, to wannan baccin ka yayi yawa ɗan uwa, ka samu ka tafi a magance maka wannan baccin, akwai masu maganin zafi wajen ku. To fa'ida ta uku game da wannan baccin da sahabbai suka yi a yaƙin Uhudu, in ji Imamu Fakhruddin Razi, annal a'da kanu fi gayatil his ala qatlihim. Ga maƙiya suna kwaɗan su kashe waɗannan muminan, suna ƙoƙarin su kashe muminai, amma ga muminai kuma sun samu damar bacci. Wannan yana nuna cewa Allah kariyar da yake ba bawansa ba wanda ya isa ya samun makansa kariya in dai ba Allah ya basa ba. Kuma kariyar da Allah zai ba bawa ba wanda ya isa ya samu ya keta ta. Da haka Allah ya ba su kariya har suka samu dama suna bacci a wurin yaƙi, kun ba wani abun da ya same su lokacin da suke wannan baccin. Da haka kullum mu ta neman kariyar Allah ba kariyar waɗansu abubuwa ba na rayuwar duniya. Ka ce Allah ya kare ka da dukkan sharri, a'udhu bi kalmatillahi tamma min sharri ma khalaqa, kai ta maimaitawa Allah ya kama kariya, ya fi duk abun da zaka ambata a cikin rayuwa. To don haka waɗannan fa'idodi kamar yadda Fakhruddin Razi yake cewa su ne aka samu ga wannan kwanan da sahabbai suka yi a yaƙin Uhudu. Da haka a cikin tarbiyya ta addinin Musulunci ana son ɗan adam ya kula da wasu ladubba yayin da zai yi bacci, ko da dare ko kuma da rana. Daga cikin yin bacci ana so mutum ya zamanto ya kashe wuta ko kuma fitilun da suke gefe-gefensa. Duk wani abu da yake na wuta ne, idan mutum zai yi bacci to sai a kashe, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku riƙa kashe wuta lokacin da za ku yi bacci. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin sunna abu ta bacci mutum ya liƙe ƙofa, ga a bar gida ba a rufe ba. Kuma idan za a rufe sai a ce bismillah sai a rufe. In ɗaki ne za ku kwana a ciki a ce bismillah sai a rufe, in kuma gida ne sai a rufe, saboda shaidanu ba sa buɗe ƙofofin da aka yi ambaci sunayen Allah aka rufe. Dan ya zamanto gidanka buɗe yake kowane lokaci, ashbent cat, babu lokacin ruhewa, saboda akwai yara a waje suna fada, a san shigowar kowa da kuma fitar kowa, ya zamanto ana liƙewa, ba a san ba abun da dare zai ba da. Daga cikin sunna ta yin bacci akwai mutum an so yayi arwalla kan dan yayi bacci. Wannan arwallan kuma saboda kariya, ko da mutum na da janaba zai iya yin arwalla kan dan yayi bacci, ko in mace na haida ita ma za ta iya yin arwalla kan dan ta yi bacci. Wannan kariya ne, kariya ne a idan mutum yayi bacci da arwalla. Sannan kuma daga cikin abubuwan da ake so mutum ya kula da su lokacin da zai yi bacci, an so mutum idan ya yi shinkiɗa, ba ya yi shinkiɗa ba ne ya zo ya kwanta, ya bar takandan wani ɗan lokatuka, lokacin da ya zo gan ya zo ya kwanta kawai saman shinkiɗa, a ya samu ko da ƙyalle ne ko wani abu haka ya kakkaɓe wannan shinkiɗa, yana bismillah yana kakkaɓewa, saboda bai san ba abun da ya zo ya kwanta bayan an yi wannan shinkiɗa. Ba kawai ka iske gado ba, gashi nan an haƙa masha Allahu ka tuma ka faɗo, a za ka iya tuma ka faɗo saman abubuwa masu ɗan karen girma. Allah ya tsare mu. Kenan dai ka yi bismillah ka kakkaɓe, sannan in kana so ku tuma ku faɗo tare. A daga cikin ababen da ake so mutum ya kula da su na huɗu lokacin da zai yi bacci, ya zamanto ya karanci azkar wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake karantawa kan dan yayi bacci.
Mutum ya zamanto ya kwanta a ɓangaren sa na dama, sannan kuma ya karanci azkar. Wannan azkar kin kandan mutum ya kwanta zai game hannunsa kamar haka, sannan ya karanci Falak uku, Nas uku da Qul Huwallahu uku ya shafa ga jikinsa. In kuma baya da lahiya, sai a matarsa ta shafa masa. In kuma gwabro na, ya samu dai ya yadda za shi ya ɗan yankura ya shafa ma kansa. Sannan kuma yara su ma in sun iya karantawa a su karanta sai su shafa su, kuma in ba su iya karanta ba sai a karanta musu, sannan kuma a shafa musu ga jiki. Kaman muna ga irin yadda rayuwarmu take a yanzu, ba a kula da waɗannan azkar, ba a kula da kai da kanka ba ka kula da karanta su, balantana mataka, balantana kuma yara ƙanana wanda da kallon tele za su yi bacci, kuma haka za a barin su har sahe. Da haka za ka ga abubuwa da yawa suke faruwa. To ka kula a gidanka kan dan kowa ya bacci ya zamanto ya yi addu'a kan dan ya kwanta. In kuma kwana ya share sa, kai ka a matsayinka na uban gida ko a matsayinki na uwar gida, ki zamanto kin yi addu'a kin shafa ma waɗannan yara naki, ko da ko suna bacci zaki iya wannan karatun Falak, Nas, Qul Huwallahu a tofa sai a shafa musu ko da ko suna baccin, saboda Allah ya kawo muku kariya, Allah ya kare mu gaba ɗaya. Sannan daga cikin ladubban da ake so mutum ya kiyaye lokacin da zai yi bacci, an so ya karanci suratu Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karance ta har yayi bacci, to lalle ba zai tashi cikin mutane na gari, kuma ya barranta daga munafurci, da kuma ya kora duk wani abin bauta wanda ba Allah ba. Sannan daga cikin abubuwan da ake so a kula da su ga wanda ya bacci shine lokacin da ɗan adam ya tashi, ko da ya yi wani bawali ya koma, to ya kula ya yi waɗannan addu'o'in ko kuma ya yi arwalla kan dan ya kwanta. Mutane da yawa za ka ga za su tashi cikin dare a biya buƙata, kuma a koma kawai a kwanta ba tare da addu'o'i ba. Waɗancan addu'o'in da kai kan dan ka kwanta bacci aka ce, yanzu kuma ka falka, kuma kenan za ka koma ne wani bacci, da haka ya kamata ka yi. Sannan waɗannan azkarikin da ake kan da a yi bacci, ana yin su ne ko da baccin rana za ka yi. Ko da baccin rana za ka yi, kasance ka yi waɗannan azkar, ka shafa ma jikinka kan dan ma ka yi bacci na rana, ko da na minti 10 ne, ko da na minti 15 ne, ko da na minti nawa ne. Amma sai muna kula da azkar kawai da dare, da rana kun ba mu kula da azkar, shi kuma baka san lokacin da wani abu zai iya samun ka ba. Allah ya kawo mana kariya gaba ɗaya. Kenan ko da yara ne su ma a koya musu wannan arwalla kan da a yi bacci, ko da an tada su dare sun yi a buƙatar su an maido su, to ya kasance an shafa musu addu'a ko kuma an sa sun yi arwalla idan suna iyawa. Sannan daga cikin ababen da ake so mutum ya kiyaye lokacin da ya falka cikin dare, ana so da ka falka cikin dare ka karanci wannan addu'a: La ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwwata illa billah. Idan mutum ya karanci wannan addu'a ya ce Allahumma gafirli, manzo Allah ya ce Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa gaba ɗaya. Idan kuma ya addu'a, Allah zai karɓa masa. Kashi fafalka kai da dare kawai, tana yiwa buƙata ka biya, tana yiwa tashi kai kawai ka falka haka, ka karanci wannan addu'a, kai yi addu'a da abun da ka roƙa, manzo Allah ce Allah zai karɓa maka. Ya kamata mu riƙa kiyaye wannan karantarwa ta biyayya halitta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma bayan an tashi daga bacci akwai addu'o'in da ake karantawa. Wannan addu'o'in kuma ina ga har yan islamiyya duk sun haddace ko? To ya kamata da ka tashi daga bacci ba talfo za ka fara ɗaukowa ba, wa ya kira ka, wa maka message, a ka fara yin addu'a wannan ta tashi daga bacci. Idan ka tashi ka zauna, sannan ka miƙe ka yi aswaki, sannan ka yi arwalla. Bayan ka wanke hannayenka so uku, ka yi arwalla, sannan kuma ka je masallaci zuwa sallah, ko kuma in lokacin sallah bai yi ba, ka yi abin da ya sawwaka na azkar ko kuma na nafilfili a cikin dare. Waɗannan ababen suna ɗaya daga cikin karantarwa ta musulunci, kuma su ne da kansu idan mun yi Allah zai iya kawo mana kariya a cikin rayuwarmu ta yau da kullum. Ya kamata mu riƙa kiyaye muna maimaitawa, kuma muna tuttuna ma 'yan uwanmu yau da kullum, saboda in ma mutum ya mance ya tuna, idan mutum kuma ya tuna ya riƙa tuna ma waɗanda ba su tuna ba, saboda mu gudu tare Mu tsira tare. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu dace. To Allah yake cewa summa anzala alaikum min ba'dil gammi amanatan nu'asa yaghsha ta'ifatan minkum, wanda yake ɗaukar waɗansu jama'a daga cikin ku wannan baccin, wannan gyangyaɗin na aminci wanda ya sabka akan ku a wannan yaƙin. Wa ta'ifatun qad ahammatuhum anfusuhum, sauran jama'a kuma su kuma abin da yake zuciyarsu shine ya dame su, abun da yake zuciyarsu shine ya dame su. Da haka Zamakhshari a cikin littafin sana Al-Kashshaf yake cewa wannan mutanen fa babu damuwar Allah a cikin zukatansu, babu damuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin zukatansu, babu damuwar ƴan uwansu musulmi a cikin zukatansu. Su sun kasa ma yin bacci, Allah ya hana musu amincin yin bacci saboda abun da suke cikin zuciyarsu ya dame su, abun da ke zuciyarsu shine ya dame su, har ma ta kai suna yin yazunnuna billahi ghairal haqqi zannal jahiliya, suna yin zato game da Ubangiji, zato wanda ba na gaskiya ba, irin zato na jahiliya. Ai wannan zato na jahiliya kaga ya sa sun ƙetare iyaka, har ma suna yin mummunan zato game da Allah. Wannan mummunan zato da suke yi ga Allah lalle bai dace ba, kuma suna yin mummunan zato game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma suna yin mummunan zato ga ƴan uwansu musulmi. Har ma ta kai suna cewa yaquluna, suna cewa hallana min al'amri min shay, wai akwai wani abu na lamarin mu a cikin wannan tafiya? Mu eske ana ma ɗaukar shawarwarin mu, eske ana ɗaukar abun da muka gayi, saboda sun gayi cewa a zamna cikin garin Madina, idan kafurai sun zo sai a ta jifan su, mata kuma suna sama, su ma suna jefo musu duwatsu. Sai a ba a karɓi wannan shawarar tasu ba, sai aka fita aka tarbi waɗannan kafirai a wajen gari ba a cikin gari ba. To wannan abun da suke faɗa shine hallana min al'amri min shay, wai shin akwai wani lamari gare mu a cikin wannan tafiya? Su suna ganin cewa ba a bi ra'ayinsu ba, don haka wannan abun ya faru. Allah yake cewa kul, ka ce da su, innal amra kullahu lillah, dukkan lamari gaba ɗaya yana ga hannun Allah. Allah yake hukunta abin da ya ga dama, Allah yake sa abin da ya ga dama ya zama to zartacce, ko da ko ku kafirai ba ku so ba, ko ku munafukai ba ku so ba, abin da Allah ya so ya zartar shi na yake zartarwa. Allah yake cewa yukfuna fi anfusihim, suna ɓoyewa a cikin zukatansu, ma la yubduna lak, abun da ba sa ambata maka. Kaga abun da yake cikin zukata ne suka ɓoye, ba su ambata ba, amma sai ga shi Allah yana ba manzo Allah labarin abun da suke cewa, ga abun da suke cewa a cikin zukatansu. Yaquluna, Allah ya ce suna cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna, da dai muna da wani ra'ayi a wannan magana, da muna da abun da za mu faɗa a karɓa na ra'ayi, da ba a kashe mu ba a wannan wurin na yaƙi. Kaga wannan ƙuduri ne lala mummuna da suke yi, suke ambato a zukata, kuma Allah ya tona musu asiri ga abun da suke gai. Da aka ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ina jin lokacin da wani daga cikin waɗannan munafukai yake cewa ya ƙuluna, yana cewa law kana lana min al'amri shay'un ma qutilna hahuna, ya ce ina an gaje amma ina jin yana cewa da an bi ra'ayinmu da ba a kashe mu ba a wajen wannan yaƙin. Yace kuma sai ga Allah ya gaskata abun da suka ɓoye a cikin zukatansu, gashi an tona musu asiri, ya zo yana ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari akan wannan abun. Allah yake cewa kul, kace da su, law kuntum fi buyutikum, da kun kasance a cikin gidajenku, labarazal lazina kutiba alaihimul qatl ila madaji'ihim, da waɗanda Allah ya rubuta su mutu da za su fito daga gidajen su su zo inda Allah ya nufaci za a kashe su. Kenan tsoron mutuwa ba shi ke sa a mutu ba, haka rishin tsoronta kuma bai sawa ɗan adam ya bar duniya. Mutuwa tana zauwa kowane ajalinsa idan yayi. Kana jin tsoron mutuwa, ba ka jin tsoronta, in lokacin ta yi to lalle za ka gama kamar wannan rayuwa ta duniya. Don haka cewa idan ka zamna gida baka mutu ba, to in ma ka zamna Allah zai iya ka maka ajalinka ya ɗauke ka a saman gadonka. In kuma ka fita ka bar gidanka ka tafi wurin yaƙi ko duk inda ka tayi, in mutuwa ta zo Allah zai sa ta ɗauke ka a duk inda kake. Da haka waɗannan mutanen da suke ƙoƙarin ganin cewa inda sun zamna gida da ba su mutu ba, to sai Allah yake cewa aiko idan mutuwa ta zo da za ku baro gidajenku ku zo inda Allah ya rubuta ku mutu, nan za ku mutu. Da haka yake ɗaya daga cikin gaibi, babu wata rayuwar da ta san inda za ta mutu. Wala ta'lamu nafsun bi ayi ardin tamut, ba wata rayuwa wadda ta san inda za ta mutuwa.
Kaga mutum yana nan Tawa, ya tashi ya tafi wani gari wajen neman magani, sai a ce maka ya mutu a can, saboda can ne Allah ya rubuta ajalinsa zai kai ƙarshe. Haka kana nan kaga ka tafi waje kaza, ɗan adam ya rasu, sai a ce ka inda ma bai tafi ba, babu wani inda. Haka aka rubuta cewa a can ne zai mutu, kuma haka Allah ya rubuta, kuma haka abun zai tabbata. Da haka Allah yake cewa ya yi haka ne wali yabtaliyallahu ma fi sudurikum, da Allah ya jarabi abun da ke cikin ƙirjinku na imani a ga akwai ko babu. Wali yumahhisa ma fi qulubikum, da Allah ya tace abun da ke cikin zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah shine mafi sani da abun da zuciyoyi suka kumsa. Duk abun da ke cikin ƙirji, lalle Allah shine ya san menene zai faɗa kan dan ya faɗa, me zai aikata kan dan ya aikata. Ba wani abu da yake ɓoye ma Allah. Duk wani abu da yake a ga ɗan adam baya ɓoyuwa ga Allah, saboda Allah shine ya halicci ɗan adam. To waɗannan masu lalan ƙudurin cewa inda ba su fita ba da ba a kashe su ba, manzo Allah ka gaya musu cewa ko da ko suna gidaddajin su ne, idan Allah ya rubuta su mutu, a duk inda aka rubuta wannan mutuwa za ta zo ta iske su ba tare da makawa ba. Don haka wannan abun da suke gai ba zai iya sa su nisanta daga mutuwa ba, ko da ko shekara nawa za a ba su ko za su mutu. Don haka wannan zawwa a ɗaukakar da karmar Allah shine ya dace ɗan adam ya yi, idan ko ya san me ke cikin na falala da daraja. Da haka Allah ke cewa innal ladzina tawallaw minkum.
إن الذين تولوا منكم يوم التقى الجمعان إنما استزلهم الشيطان ببعض ما كسبوا ولقد عفا الله عنهم إن الله غفور حليم.
Na'am, Allah yake cewa innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an. Lalle waɗanda suka ba da baya a cikin ku lokacin da rundunonin nan guda biyu suke haɗuwa suna yaƙi da juna, inna mastadallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu. Lalle shaytan shine ya zamantar da su bayan sun aikata abun da suka aikata na saba mu umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Walaqad afallahu anhum, kuma Allah ya musu afuwa, ya yafe musu. Inna Allah gafurun halim, lalle Allah mai gafara ne sannan kuma Allah mai haƙuri ne. Waɗannan da suka ba da baya suka gudu a wurin yaƙi, kaga Allah yake cewa shedan ne ya zamantar da su, yasa suka zame a wannan yaƙin da aka yi. Da haka aka kira wannan gaba da cewa innal ladina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an. Lalle waɗanda suka ba da baya a cikin ku suka gudu a wurin yaƙi, waɗannan mutanen Allah yake cewa inna mastazallahum shaitan, lalle shaitan shine yasa suka yi zamiya, suka yi tallallabiya, saboda mi? Bi ba'adi ma kasabu, saboda sashen abun da suka aikata na zunubi. Wani zunubi ne suka aikata? Shine saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. An ce su tsaya a saman dutse, gas su gusa, ko da ko ana kasa mumine na ko su suke kasawa, manzo Allah ya ce duk su gusa a wannan wurin. Waɗannan mutanen mafi yawa daga cikin suka gusa, wannan yayin sanadiyar cin galaba ta mushrikai ga muminai a wannan yaƙi na Uhudu. Kaga zunubi ɗai suka yi na saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce ya sa wannan abun ya same su bi ba'adi ma kasabu, ta sashen abun da suka aikata. Da haka kaga zunubi ga ɗan adam to abu na mai girma ƙwarai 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 da gaske. Da haka Ibn al-Qayyim a cikin littafin sana Ad-Da'u wad-Dawa yana ambatan yadda zunubi yake hallakar da ɗan adam tun a nan duniya kan dan ma a je lahira. Zunubi yana sa mutum ya kasa cin nasara a rayuwa. Zunubi yana sa mutum ya zamanto ya yi baki a idanun mutane, saboda a idanun Allah da bayan Allah na gari yana da baki. Zunubi yana sa ɗan adam duk abin da ya shiga ya zamanto babu riba a cikinsa. Zunubi yana sa ɗan adam ya kasa natsuwa a rayuwa, ya kasance baya jin daɗi. Gashi duk abin da yake ji na farin ciki, ga kuɗi ga kaza, amma baya jin daɗi saboda zunubin da yake yi. Idan kuma ɗan adam mumini na yana zunubi, to zaka ganin zunubin nan yayi tasiri gare sa a cikin rayuwarsa. Zuciyarsa za ta iya yin baki, saboda idan zunubi aka ƙara wani zunubi a kansa, zuciya za ta zamanto ta yi baki.
Kalla barrana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Allah ya ce zuciyarsu ta yi tsatsa saboda sun yi zunubi kuma sun ƙara wani. Manzo Allah ya ce in zuciya ta yi zunubi aka sa mata baki, bata tuba ba, ta ƙara wani a sa mata baki, sai zuciyar nan ta kasance baka irin, ba wani alkhairi da yake shiga. Allah ya raba mu da zunubi. Da haka idan ka dubi littafai daban-daban, kana ga an ce maka zunubi shi yake sa ƙwaƙwalwa ta dakule, ba ta ɗoka. Ɗan adam ya ce nasa nasa ya ƙi shiga, to zunubin ka ne yayyawa, ka je ka tuba ga Allah, ka rage zunubi, Allah zai kawo maka agaji da kariya a cikin rayuwa. Da haka ka nisanta daga zunubi. Zunubi baya da daɗi a cikin kowace al'umma, a kowane zamani da lokaci a har zunubi. Allah yake cewa: قل إنما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن والإثم والبغي بغير الحق وأن تشركوا بالله ما لم ينزل به سلطانا وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Daga cikin ababen da aka hana a kowace al'umma, a kowane zamani da lokaci, akwai abin da aka kira alfawahish, shine aikata alfasha, zina ta yaɗu, shan giya ya yaɗu, ƙarya ya yaɗu. Wannan an haramta shi a kowace al'umma, a kowane lokaci da zamani. Sannan aka ce ma zahara min hawa ma batan, abun da yake bayyana da wanda yake ɓoye. Sannan aka ce wal isma, da laifi, mutum ya zamanto yana zunubi, an hana su a kowace al'umma, a kowane zamani da lokaci. Da haka ba sa cikin ababen da ake iya shahewa, kamar da muka ga a ɗazu ko a cikin littafin mu na usul fiqh, ana bayani akan ababen da ake iya gogewa a cikin shari'a. To bai yiwuwa a goge cewa jama'a ku dawo ku ta zunubi. Babu wata al'umma da za a ce ku ta zunubi, sai dai a ce ku bar zunubi. Mutanen Annabi Nuhu aka ce ku bar shirka, mutanen Annabi Lut haka aka ce ku bar abun da baya da kyau na zoma mutane maza. Sannan kuma mutanen Annabi Salihu su kuma taguwa aka ce ga ku kashe, su kashe. Haka za ka ganin duk wata al'umma da Allah ya halaka, za a ce maka bi ba'd zunubihim, kada bi ali fir'auna walladina min qablihim kazzabu bi ayatina fa ahlaknahum bi zunubihim, aka halakar da su ta dalilin zunuban da suke aikatawa. Sannan kuma a wata aya Allah ya ambata mana cewa wazaru zahiral ithmi wa batina, ku bar zunubi wanda ya bayyana da wanda ya ɓoye. Innal ladina yaksibuna al-ithma sayajzauna bima kanu yaqtarifun. Duk wanda suke zunubi, Allah ya ce za a sakanka musu abun da suka kasance suna kirkirawa na wannan zunubi. Sannan kuma zunubi zai iya zamanto ma al'umma cikas, ta kasa ci gaba. Bancin ɗaiɗaiku suna zunubi za su kasa ci gaba, al'ummar da ake zunubi a cikin ta ita ma za ta samu cikas da kasa ci gaba. Ai ta samun ababe na halaka, ai ta samun ababe na rashin ci gaba a cikin al'umma wadda take zunubi. Dakka ce ga kafirai can su ma suna ci gaba, ai a'a, kai ka bar kamanta kanka da waɗancan kafirai, su tallallabiya ce gare su, ana musu wani abu ne na istidraji a nan duniya saboda lahira a ƙara musu azaba. Kai kuma mumini, Allah da kansa yana cewa walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatana alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Da dai mutanen alƙaryu sun yi imani da Allah, sun ji tsoron Allah, kaga sun bar zunubi kenan, Allah ya ce da mun buɗe musu albarkatai sama da ƙasa. To ko kai kaɗai kai imani da Allah, ka ji tsoron Allah, ka nisanci zunubi, Allah zai buɗe maka albarkatai ta sama da ƙasa. Allah ce walakin kazzabu, sai dai al'ummomi sun ƙaryata. Da haka lalle zunubi yana tasiri a cikin mutum kuma yana tasiri a cikin al'umma. Kaga waɗansu ne suka yi laifi, suka fito akan umarnin da aka ce tsaya, suka saba, amma kuma sai ya zo ya mamaye kowa. Wannan yana nuna idan mun ga mutum yana zunubi, ba shiru za mu yi wa mu ƙyale sa. Idan ko abun da yake yi haramun ne, haramun ne, haramun ne, manzala ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbi, wa dhalika adhafu iman. Duk wanda ya ga ana zunubi, ana laihi, ana saba ma Allah, ya sa a bari in yana da ƙarhi ko yana da bakin magana ko kuma ya ƙi abun a zuciya, amma gan yayi mu'amala da masu yi. Wannan yana nuna ba a bari al'umma ta zamanto ga masu laihi kuma an hana an kamar ga masu laihi kuma an kasa masu musu magana. Idan fa laihi yayi yawa, to in annoba ta zo ba ta barin waɗannan mutanen da ba su yi laifi ba, kamar yadda aka ce wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, ku ji tsoron fitina wadda idan ta zo ba ta tsayawa ga wanda suka yi ta. Mutane na lokacin Annabi Dawud da Annabi Isa an ambaci cewa Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam. Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'tadun. Suna sabo sannan kuma suna ƙetare iyaka. Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu. Idan sun ga ana aikata ɓanna, to su ma ba sa hanawa. Sai jama'a suka su kashi uku. Jama'a na farko su ne malamai masu cewa ku bari, ku bari, ku bari, wannan baya da kyau, Allah ya hana. Suna kuma ci gaba da wa'azi. Jama'a na biyu su ne wanda ba su bar sako ba, suna ta yi. Jama'a na uku su ne wanda suka ce to mu ba ruwanmu da su, in suna so su aikata abin da suke so. To da Allah ya zo bayani, sai Allah yake cewa waɗannan mutane an halakar da sinfi guda biyu gaba ɗaya. Sai aka ce daga cikin wanda sun anjainal ladina yanhauna anisu, sai aka tsiratar da wanda suke hana mummuna. Sai aka ce ni a gaba, wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'isin bima kanu. Allah ya ce sai muka riƙe waɗanda suke yin wannan zalunci na zunubi da azaba makaskanciya ta dalilin abin da suke aikatawa. Kaga waɗanda suka ce mu babu ruwanmu, babu hana su ba, amma gare su ba. Imam Ibn Kasir yake cewa sun yi shiru akan abun da Allah ya ce su yi magana akai, dan haka Allah da ya zo shi ma bai ambace su ba. Wannan shine hal jaza'ul ihsan illa in kana kyautata sai a kyautata, in ba kyautata ba sai aka yi musu aljaza'u min jinsil amal. Allah madaukakin sarki yake cewa innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jam'an, lalle waɗanda suka ba da baya a cikin ku lokacin haɗuwar waɗannan ƙungiya guda biyu, ƙungiya ta mu'minai da kuma mushrikai a yaƙin Uhudu, inna mastazallahum ash-shaytanu bi ba'di ma kasabu, lalle shaytan shi na yasa suka yi zamiya, suka zarce, suka saba ma umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta dalili abunda suka aikata. Wala qad afallahu anhum, Allah ya ce ya musu afuwa. Wannan fa yana ɗaya daga cikin ababen da masu kama Sayyidina Usman da laihi lokacin da yake halifa suka kama sa da shi, kamar yadda muka sha gani a cikin littattafanmu da muke karanta na sira. Idan kuma kuka dubi ko da wani littafi na ƙasa na Hikimatun Minat Tarihi a cikin mabahasa na Sayyidina Usman, kuna ganin daga cikin abin da aka kama shi da su aka ce yayi laihi lokacin da yake shugabanci, wai akwai gudun da yayi a lokacin da ake yaƙin Uhudu. Yayi gudu lokacin da ake yaƙin Uhudu. Da ake ma Abdullahi bin Umar tambaya akan cewa shin Sayyidina Usman yayi gudu lokacin da ake yaƙin Uhudu? Yace eh, yayi gudu. Bayan an masa tambayoyi daban-daban, ya ce kai dakata, bari in baka labari. Sayyidina Usman ba bai zo yaƙin Badar ba saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam diyarsa bata da lafiya, manzo Allah ce ya je ya kula da ita. Kaga wannan yana da uzuri ko? Sannan kuma akwai inda bai tafi ba, bai atin Ridwan bai zo ba saboda an tura sa garin Makka saboda kullo wasu sulhu ta a garin Makka. Kaga shi ma yana da uzuri. Sannan kuma ya ce ka ce yayi gudu a yaƙin Uhud, eh yayi gudu, amma Allah ce yayi walaqad afallahu anhum, Allah ya yafe musu. Kai dan ka zamanto babban hatsabibi, Allah ya ce ya yafe musu, ka ce kuma yayi laifi. Kaga kana karo ne da aya Allah. Allah ce ya yafe ma duk wanda ya gudu a yaƙin Uhud, ai yafe masa. Kai kuma sai ka ce ya kamata a kama sa da laihin gudun da yayi. To kai asuwa wanda aka ma ya ce ya yafe, kai kuma ka ce a ya kamata a kama sa da laihi. In ka tuhume sa da laihi, ina za ka kai sa? Kotu ta ƙarshe shine kotun Allah. To Allah a nan duniya ma ya ce a cikin Alƙur'ani ya yafe musu. To ya za ka yi? Kaga sai sa rigima ko? To Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Da haka Allah yake cewa inna Allaha gafurun halim. Allah madaukakin sarki mai gafara ne kuma mai haƙuri ne. Allah ya gafarta muna gaba ɗaya. To sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله ورحمة خير مما يجمعون. ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Na'am, Allah madaukakin sarki yake cewa ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, la takunu kallazina kafaru, gar ku kasance kamar waɗanda suka kafirta, wa qalu li ikhwanihim, hamma suke cewa ƴan uwansu, idza darabu fil ardi, yayin da za su tafiya a bayan ƙasa don yin kasuwanci, aw kanu guzzan, ko lokacin da suka tafiya a bayan ƙasa saboda ɗaukar da karmar Allah, sun tafi a wurin yaƙi, suna ce da su law kanu inda na ma matu wa ma qutilu, da kun kasance tare da mu a gida ba ku fita ba, da lalle ba ku mutu ba, da ba a kashe ku ba. Li yaj'al Allahu zalika hasaratan fi qulubihim, Allah yayi haka dan ya zamanto musu asara a zukatansu. Wallahu yuhyi wa yumitu, Allah shine yake kashewa kuma yake rayarwa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah game da abun da kuke aikatawa lalle mai gani na kuma yana ba ku labari saboda ya san me kuke aikatawa. A wannan aya kaga Allah yana gargaɗin mu'mine gar su kasance kamar kafirai, ko kuma gar su kasance kamar munafukai, ko kuma gar su kasance kamar matsorata waɗanda suke hana ƴan uwansu tafiya kasuwanci a bayan ƙasa, ko suke hana ƴan uwansu tafiya yaƙi. Allah yake cewa la takunu kallazina kafaru, da ku kasance kamar kafurai, wa qalu li ikhwani Muhammad, suna ce ma ƴan uwansu idza darabu fil ardi, idan suna tafiya a bayan ƙasa suna haraka kasuwanci. Abdarbu shine tafiya wajen kasuwancin da mutum zashi ko wajen wani abu da zayi na rayuwarsa ta yau da kullum. Au kanu guzzan, ko sun kasance a halin ɗaukakar da karmar Allah a tafiya jihadi. Suna ce da su laukanu inda na mamatu wa ma qutilu, da sun zamna a gida da ba su mutu ba, ko kuma da ba a kashe su ba. Waɗannan mutanen kafurai da Allah ya kira su cewa kamar waɗanda su kafirta, lalle yana nuna tsoron su na sana ba suna jin tsoron mutuwa. A wajen kasuwancin da ɗan adam zai tafiya, ababe daban-daban za su iya faruwa. Zai iya ya rasa rayuwarsa, zai iya a sace masa dukiyarsa, zai iya ya ji rauni, zai iya ya ji damuwa da baƙin ciki. Sannan kuma idan ya tafi yaƙi, shi ma zai iya ya rasa rayuwarsa ko kuma a ji masa rauni a wurin yaƙi. Kaga tafiya wajen neman arziki, wajen neman kuɗi, wajen neman abin da za ka kare mutuncinka, da tafiya wajen ɗaukar da karmar Allah wajen jihadi, sai aka sanya su a cikin gaba ɗaya a wuri ɗaya don nuna cewa ababe ne masu ɗan karan muhimmanci a rayuwa. Da zo ɗanan ‘yan uwa namu wanda suka rasu a wannan kwanakai, menene suka tafi? Kasuwanci ne ya kai su, kawo kuma haɗari suka faɗa ciki, Allah ya kawo musu ibtila'i, suka yi shahada. Muna addu'a Allah ya karɓi shahada su. To kaga irin waɗannan abubuwa da suka faru, zaka iya samun masu raunin imani, matsorata, har ma su ce laukanu inda na mamatu wa ma qutilu, ai mun ta cewa gas su tai, inda ba su tai ba da ba su mutu ba, inda ba su tai yaƙi ba da ba a kashe su ba. Zaka iya samun mai raunin imanin da zai cewa haka, shi ya manta cewa mutuwa tana iya zauwa ta ɗauke sa a saman gadansa, in Allah ya rubuta masa zai mutu, ba ma sai ya fita ba. In kuma ya fita ya haɗu da haɗarin da ya haɗu da shi, zai iya zamanto masa shahada a wurin Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa waɗanda suka yi shahada a cikin rayuwa wanda ba wurin yaƙi ba, akwai wanda ruwa suka notse sa. To kaga idan waɗannan mutanen sun mutu a wannan hali, mutuwa ce ta nagarta, sai dai a yi fata Allah ya sa sun yi shahada kuma Allah ya karɓa. Shahidai a wurin Allah daraja mai yawa ke gare su, ko da ko ba ya zamanto ɗaya ba da wanda ya mutu a wurin yaƙi. Allah ce ya yi haka li yaj'al Allahu dhalika hasratan fi qulubihim, Allah ya sanya asara cikin masu faɗin wannan kalma, inda ba su tai ba, inda ba su fita yaƙi ba, inda ba su tai kasuwanci ba, da wannan abun bai same su ba. Allah ya ce wallahu yuhyi wa yumit, Allah shi yake kashewa yake rayawa. Allah yake rayar da wanda ya so, ya kashe wanda ya so a lokacin da Allah ya samu ɗan adam ya rayu, ya rayu. In kuma Allah ya sa masa mutuwa, sai mutuwa ta zo masa. Wallahu bima ta'maluna basir, Allah game da abun da kuke aikatawa mai gani ne.
Daga nan Allah yake cewa wala in qutiltum fi sabilillah, idan kuka mutu a wurin ɗaukakar da karmar Allah, aw mutum, ko kuma kuka mutu a wajen tafiyar da za ku yi na halin kasuwancin ku, lamagafiratun minallahi wa rahmatun, rahama Allah da gafararsa, khairun mimma yajma'una ko tajma'un, ya fi muku alkhairi da abun da kuke tattarawa. Duk abun da ɗan adam zai samu a rayuwar duniya ba komi ba ne ba idan an haɗa sa da abun da zai samu a wurin Allah idan ya mutu a wurin yaƙi. Duk abun da ɗan adam zai samu a nan rayuwar duniya ba komi ba ne ba idan an haɗa sa da ya mutu wajen ƙoƙarin kare mutuncin kansa, wajen ƙoƙarin neman ta kansa saboda dan da ya kaskanta a rayuwa. To kaga zai zamantowa mutuwa ce ta daraja, mutuwa ce wadda za a jima ana tuna sa. Bai mutu wajen saɓa Allah, bai mutu wajen sata, bai mutu wajen yin neman haramu, ya mutu wajen inda zai samu abun da zai yi zuwa domin ya same sa saboda ya samu nagarta a rayuwa. Wannan abun kaga kamar wannan ayat tana ishara ga irin waɗannan ababen. Allah yake cewa lalle idan aka kashe ku a wurin ɗaukakar da karmar Allah, ko kuma kuka mutu wajen ƙoƙarin kare mutuncin ku da ƙoƙarin tafiya kasuwanci, lamagfiratun min Allah, gafarar da Allah zai muku, wa rahmatun, da rahama Allah da zai muku. To muna fata Allah ya gafarta ma waɗannan ƴan uwa namu, kuma ya Allah ya zamanto ya musu rahama. Khairun mimma yajma'una, Allah ce ya fi alkhairi da dukiyar da masu tattarawa za su tattara. Da ɗan adam ya samu dukiya ya rayu a rayuwa kuma ƙarshe ya mutu ba ta farkin imani ba, da ya mutu irin mutuwar da ake tunanin yayi shahada, wace mutuwa ce ta fi daɗi? Duk da yake ɗan adam bai gurin ya mutu, da a ce ga wani an ce tafi ka mutu, in ka tafi zaka mutu fa a cikin ruwa, da a ce kuma zaka rayu da arziki amma kuma a ƙarshe ba a san ba yadda zaka mutu, to ya ɗan adam zai zaɓa? Kaga da kyar dai a samu masu ƙarfin zuciyar da za su iya zaɓar su ta su mutu a waɗancan wuraren. To Allah yake cewa wala in mutum aw qutiltum la ila Allah tusharun, idan aka kashe ku ko kuma kuka mutu, to ga Allah madaukakin sarki ne za a tattara ku a ƙarshe gaba ɗaya, za a haɗu a gaban Allah. Allahu la ilaha illa hu la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fi wa man asdaqu minallahi haditha. Allah ya ce lalle ba abin bauta da gaskiya sai shi, kuma lalle yayi rantsuwa. Allah ya ce zai haɗa ku, zai tattara ku a waje ɗaya ranar tashin kiyama, babu kwankwanto kuma da cewa za a haɗu a gaba Allah. Allah ya ce idan kun mutu ko kuma aka kashe ku, kun mutu a wurin abun da kuke na kasuwanci, ko kuma an kashe ku a wajen ɗaukar da karmar Allah, Allah ya ce la ilallahi tusharun, ga Allah ne za a tattara ku gaba ɗaya. A baya Allah yake cewa la in qutiltum fi sabilillahi aw muttum, idan aka kashe ku wurin ɗaukakar da karmar Allah ko kuma kuka mutu wurin kasuwancin da kuke yi da ababen ku na rayuwa. A wannan aya sai aka ce la in wala in mutum aw qutiltum, idan kuka mutu ko kuma aka kashe ku. Me yasa a sa aka fara gabatar da cewa qutiltum fi sabilillahi aw muttum, nan kuma aka ce muttum aw qutiltum? Shine za mu ga insha Allah a darasi mai zawa, idan kuma Allah ya kai mu ne da lahiya a sati mai zawa. Abinda muka faɗa daidai, Allah muna tarayyar lada a cikinsa, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ya ba mu zaman lahiya a garinmu, Allah ya ba mu zaman lahiya a ƙasanmu, Allah ya sa muna albarka a cikin karatukanmu, Allah ya sanya muna albarka a cikin duk ababen da muke nan da gabatarwa. Waɗannan ƴan uwa namu Allah ya karɓi shahadar su, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa aljanna firdausu makomarsu da iyayenmu da kuma ƴan uwanmu da suka gabata gaba ɗaya. Allah ya sa mu ma mu gama da wannan duniya lahiya, Allah ya sa aljanna firdausu ce makomarmu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله. Sai gobe insha Allah a cikin Adabul Mufrad ƙarhe 8 da minti 50 insha Allah.